Nasara tana farawa ne da tunani mai kyawu kafin aiki ya biyo baya. Shin ka taɓa ganin mutumin da ya ci nasara a rana guda? Babu wanda ya taɓa cin nasara a rana guda. Amma mafi yawanci daga cikin mutane, wanda bai daina ƙoƙari ba, wanda bai daina aiki ba, to shine zakaran gobe. Abin da nake nufi shine yake cin nasara. Nasara ta ta'allaka ne da yawan kuzarinka, da yawan aikinka, da yawan rashin daina ayyukan da kake yi. A daidai lokacin da ka daina ayyukan da kake yi, to a daidai wannan lokaci kasancewa nasarar ka ta faɗa a cikin ruwa. Idan baka fara ba a yau, to gobe ba za ta taɓa zo maka da nasara ba. Idan baka yi shi a yau ba, to kada ka yi tunanin gobe ta zo maka da nasara. Tunan da ya yarda da kansa kafin duniya ta yarda da shi. Idan ka yarda da kanka, ka tabbatar da cewa wannan aikin zaka yin shi kuma zaka ci nasara, to zaka ci nasara gobe. Baka buƙatar duniya ta yarda da kai. Ƙalubale ba cikas ne ba, ƙalubale hanya ce ta zuwa nasara wadda za ta nuna maka hanyar kuskurenka da hanyar da ya kamata ka gyara, da hanyar da ya kamata ka gyara, da inda ya kamata ka bi. Duka mutumin da yake mafarkin nasara a rayuwarsa, duka mutumin da yake mafarkin nasara a rayuwarsa, to ba zai taɓa kai mutumin da yake aiki tukuru saboda ya ci nasara. Suna da bambanci. Kai mafarki kake yi, amma shi kuma wancan yana aiki tukuru saboda nasara. Kaga kai baka fara ba, amma shi yana can yana aiki. Da kai da shi wane ne za ya riga isa? Shi za ya isa lokacin da kai ko farawa ba kai ba. Saboda haka nasara ba mafarki ce ba, ta danganta da aikin da kake yi. Idan wannan bidiyo ya maka, kai subscribe na wannan YouTube channel mai suna Ziko TV. Salamu alaikum.